Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Uwar Mijina, kashi na 56. Washe gari da hadadar walimar da su Ummi suka haɗa aka tashi. Kafin 10 tuna an ƙayata harabar gidan da kujeru farare da tenti. Ƙarfe 11 na safe aka fara gudanar da walima. Ummi ce ta gayyaci wata malama daga nan daga Zaria ta zo. Ita ta da gargaji wa'azin zama da miji da kwatanta adalci a wajen mai gida. Nan kuwa a wajen zaman Zaira da Lubna suna sawun gaba, hannunsu sarƙe da juna. Hakikanin gaskiya wa'azin ya tsuma musu jiki matuƙa. Musamman ma Zaira wacce ta ji duk kishin Lubnar ya fice mata aka. In ta duba da yadda bata ɗauke ta da zafi ba, bata kishi da ita. Duk inda take tana nan tare da ita, tana nuna mata ƙauna. Haka kurum ta ji ta burge ta, kuma ita ma ta yi alƙawarin taimaka wa mijinta wajen sauke nauyin da ke wuyansa ko ya rabauta ranar gobe kiyama. Sai wajen 3 na yamma aka tashi daga walimar bayan an ci an sha, kuma an yi rabe-raben Alƙur'ani da tarbi da azkar dabino da jaka da aka rubuta sunayen Zaira da Ma'azzam. Bayan an cika ma malama kayan arziki, direban ta ya ɗauke ta suka koma Zaria. Dare na yi aka fara shirin zuwa wajen dinner, wanda dukkaninsu matan, wato Lubna da Zaira, wadda kowace ta sha ado. Kaya iri ɗaya suka saka, wani blue ɗin material ne mai stone fari suka sanya. Sun yi matuƙar kyau, sai abin ya bada kala ɗaya baka ɗaya fara. Ba a yi African time ba, ƙarfe 8 aka fara dinner, saboda ana so a tashi da wuri. Guri ya cika da al'umma tun daga kan likitoci da lauyoyi, domin kun san yau ranar tasu ce. Wannan karan hatta Ummi da Hajiya ba a basu a baya ba, sun halarci wajen dinner. An ci an sha, an yi aniya, an yi wasa da dariya. Ko da aka zo wajen yanka kek, Ma'azzam na tsakiyar matansa wanda suka sha kek suka ƙoshi. Shi ya fara yanka kek ɗin, sai da ya fara ba ma Zahira, sannan ya juya ya ba ma Lubna. Ita kuma Lubna ta yanka ta fara ba Zahira, sannan ta juya ta ba Ma'azzam. Haka ita ma Zahira ta yi. Ta kwashi harara wajen Ma'azzam ɗin, wanda daga ƙarshe suka ba 'ya'yansu. Dukansu su ukun. Asma'u ko tana tare da saurayinta wanda ya gama sace mata zuciya. Suna can suna zancen su na soyayya. Ƙarfe 11 aka tashi daga wajen dinner, kowa ya koma gidansa ya kwanta saboda gajiya. 'Yan Maiduguri da wuri suka kwanta saboda gobe sammako za su yi su tafi gida. Gari na wayewa sashe suka fara shirin koma gida. Ƙarfe 8 na safe Usha ya ɗauke su zuwa Maiduguri cike da kayan alheri daga Mu'azzam da Ummi. Hajiya da Zulaika shirin ma 12 na yi su ma suka ɗau hanya. Bayan Hajiya ta tara su ta yi musu nasiha. Su Asma'u ne ƙarshen tafiya don mamunta ta bi zuwa gida, domin sai an kwana biyu ko za ta koma makaranta. Bayan sun karɓi lambar juna ita da Muhammad, wanda ya jaddada mata kafin ya koma Sudan zai zo su yi magana. To haka dai aka rabu cikin kewa. Da ta Abdul ma a ranar ya koma gida. Gida ya rage daga Ummi sai Mam sai Lubna da Zaira da Ma'azzam da 'ya'yansu. Ummi da Madu waɗanda suka samu sabon waje sai guje-guje suke. An tafi da cikinsu, an dawo da su da ƙafarsu. Allah kenan mai iko. Sai da baki suka tafi sannan Ummi ta tara su. Zaira da Mu'azzam da Lubna da Mum da Muhammad, ta musu nasiha mai ratsa jiki. Nan take ta kira Abi ta waya, shi ma ya ma Mu'azzam nashi nasiha. Duk da dai faɗan nasu na su zauna lafiya ne kuma ya kwatanta adalci. Ummi ce ta taso har inda take ta kama hannun Zaira tana faɗin, "Na Allah Zaira, ki min alfarma. Taimaka ma Ma'azzam wajen kwatanta adalci a tsakaninki da Lubna. Ki kuma yi min alfarma za ki kalle ta ne matsayin yar uwa ba kishiya ba. Na Allah ki min wannan alfarma." Rike hannunta Zaira ce tana faɗin, "Na yi miki Ummi, wallahi ba zan riƙe Lubna da wani mugunta ba. Magana adalci kuma insha Allah ya yi Ma'azzam zai kwatanta a tsakaninmu. Domin in kin ga gida yana zaune lafiya, to haɗin kan matansa ne. Ni kuma na tabbata yanda ba ni da matsala, haka ita ma ƙanwata ba ta da shi.
Ko ba haka ba? Ta faɗa tana kallon Lubuna. Murmushi ta yi kafin ta ce, haka ne Ummi. Insha Allah ba za ki samu wata baraka daga ɓangare na ba. Na yi miki alkawarin riƙe ta a matsayin 'yar uwata kuma matsayin yayata. Sannan yaya Ma'azam a matsayin yayana kuma adalin miji gare ni. Ba zan taɓa fushi don ya nuna gazawarsa a kaina ba. Zan yi ƙoƙari na ga na yi mai biyayya zuwa ƙarshen numfashina. Ta faɗa tana sunkuyar da kai. Gyara kai Ummi ta yi tana share ƙwalla kan ta ce, na ji daɗi kuma na gode muku, in dai kuka yi haka kun kyautata min, kun game min komai. Allah ya zaunar da ku lafiya, ya kauda duk wata fitina a tsakaninku. Dukkanin su suka amsa da amin. Tashi ce ta isa ga Ma'azam wanda ke zaune kusa da Muhammad. Ta riƙo hannunsa tana faɗin, son. Ɗago kansa yana faɗin, Ummina, ya faɗa yana tsare ta da ido. Kansa ta dafa tana faɗin, kaji matanka, kaji zancen matanka, don Allah ina roƙon kada ka ba shi dan damar shigowa ya tarwatsa zaman ku. Ka yi adalci a tsakaninsu, duka matanka ne kuma dukkaninsu ‘yan uwanka ne na jini. Zaira ya take ga yar mahaifinka murgayi ya faɗi. A yayin da Lubuna ya take wajen abbanka Kamis, kuma dukkaninsu ƙauna ce yasa za ku zauna a tare. To ina so ka ƙi ji kuma ka ƙi gani. Ka yi ƙoƙarin samun lahirarka ta hanyar kyautata ma iyalanka. In ka haka har in mutu ina saka wa rayuwarka albarka. Ma'azam da idon sai ciko da ƙwalla jin zancen ummansa wacce ta ɗaure shi da maganganunta. Saurin dafa hannunta yana faɗin, na ji kuma na ɗauka Ummi. Insha Allah zan yi ƙoƙarin yin yadda kika ce, amma ina buƙatar addu'arki domin samun ƙwarin gwiwa kan dukkan al'amarina. Ya faɗa yana kafe ta da ido. Ko bata tambaya ba ta san me yasa ya ce hakan. Kansa ta shafa tana faɗin, kullum bakina baya gaza dai maka addu'a son. Allah ya baka ikon yin adalci ya kuma albarkaci rayuwarka da ta iyalanka. Kowa a falon ya shiga amsa da amin. Bayan Ummi ta miƙe ne ta kalli Mom ta ce, Rumana, ke ma ki musu take nasiha. Mom ta ce, ai da abin da zan faɗa kin riga ya da kin faɗa. Sai dai tuni ku yi ta haƙuri da juna, ke Lubuna ke ce ƙarama, ki bi Zahira ki ba ta girman ta. Kai ko Ma'azam ka yi adalci tsakanin matanka, Allah ya muku albarka. Ya kawo zuri'a ɗayyaba. Duk suka amsa da amin. Ummi ce ta gyara zama tana kallon Ma'azam kan ta ce, son, akwai maganar da nake son faɗa maka, ko na ce na faɗa muku dukkaninku. Banda Lubuna wanda tana da masaniyar abin da zan faɗa muku. Dukkanin su ido suka zura mata suna sauraron ta. Gyara zama Ummi ce tana faɗin maganar gaskiya sakin da mijin Zahira ya mata. Mu muka je har can Maiduguri ni da Lubuna muka roƙe shi akan ya taimaka ya bar maka Zahira saboda halin da kake ciki. Har na bashi labarin halin da kake ciki saboda ita. A lokacin bai nuna mana ya amince zai sake ta ba. Amma bai mana wulakanci ba, ya ce mu tafi zai yi tunani. Abin da ya yanke za mu ji. An yi haka da sati 2 labarin sakin Zahira ya zo mana. Abin da ya sa na faɗa muku shine sai don kusancewa shi ya ma Ma'azzam sadaukarwa domin dawowa farin cikinsa. Cikin mamaki Ma'azzam da Zahira ke kallon Ummi. Zahira ce ta ce, da a yaushe aka haka Ummi? Ummi ce ta ɗan yi murmushi ta ce, lokacin da ciwon sa ya ƙara tashi ne bayan dawowar mu daga Maiduguri. Gajiya ne daga nan halin da yake ciki na yanke shawarar zuwa na roƙi shi mijin naki. Tafiya babu wanda ya sani ko shi son. Sai mai muka yi za mu Zaria. Daga ni sai Allah sai Lubuna sai Usha da ya tuka mu muka san da wannan, sai ko shi mijin naki. Hakika na jinjina a ƙoƙarinsa da yadda ya iya sakin ki saboda ya ceto ran Ma'azzam. Na ji daɗi kuma na yi godiya. Na gode wa Allah, na kuma roƙar mai Allah ya saka mai da abin da ya mana. Jinjina kai Zaira ce kafin ta ce, tabbas lokacin da ya gaya min ya sake ni, ya gaya min wasu maganganu da suka danganci yaya Ma'azzam. Amma ko da na tambaye shi wa ya gaya mai, bai gaya min ba, kuma bana tsammanin ya taɓa faɗa ma kowa. Ma'azzam da ya suman zaune ya ɗago yana kallon Lubuna. Wani tausayin ta na tsarga mai, ashe ta abin da yake mata ita ƙoƙarin damai da farin ciki take. Ko da baya son Lubuna, ya zama dole ya bata wani matsayi a ransa ko dan alherin ta da sadaukarwar ta gare shi. Gani yana kallon ta yasa ta jifan sa da murmushi.
Shi ba mai san da ya maida mata martani ba. Sun da kai yana faɗin, ni ko Ummi, da wani abu zan biya wannan bawan Allah bisa abin da ya min? Ya sadaukar min da abin da ya fi komai muhimmanci a wajena. Hakika inda zai buƙaci duka dukiyata, ko da zan zauna ba ko sisi ne, wallahi zan mallaka mai gabaki ɗaya. Domin ya dawo min da abin da ya kubce min, wanda tarin dukiya ba za su iya damun da shi ba. Ni ko na ɗau alƙawarin saka mai da abin da ya min, ko da karɓan wani abu ne da na mallaka. Ya faɗa cike da rauni. Ummi ta ce addu'a kaɗai za ka yi mai, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Da amin suka amsa mai. Mu'azzam ne ya ce, Ummi, hakika kin cika uwa ta gari mai son farin cikin ɗanta, yadda kika sa ni farin ciki ke ma Allah ya saka ki farin ciki a nan duniya har da lahira. Tare da ‘yar uwata Lubuna, na gode sosai yadda kika ba da gudunmawa wajen damun da farin ciki, ke ma na yi alƙawarin saka ki farin ciki ko da bai kai kwatankwacin abin da kika yi min ba. Na gode sosai, ban da bakin gode muku. Allah ya biya ku da aljanna. Gabaki ɗaya falon suka amsa da amin. A jiya Ummi ke musu kafin taron ya tashi. Ummi da mama aka bari a falon. Mu'azzam da Mum suka fice ɗauke da sirikin. Sai Zaira da Lubuna wanda suka shiga ɗakin Zaira, nan fa hira ta tsinke a tsakaninsu. Kamar ba kishiyoyi ba. Sallah kaɗai ya tada su Lubuna ta koma ɗakinta ta gabatar da sallar magarba. Suna idarwa Zaira ta fito zuwa kicin. Can suka gaggaisa da suka rime suna mata murna da dawowa. Nan ta tsaya ta taya su aiki tare da ita suka kwaso abincin zuwa dining ɗin. Ko da Lubuna ta fito sun kusa kammalawa. Na ita ma ta tsaya suka jera komai. Ita Lubuna ta yi wanka, Zaira sai ta koma ɗaki ita ma ta yi wanka. Ko da ta fito tana shafa mai ne. Lubuna ta zo ta kira ta su zo su yi dinner. Doguwar riga ta sa da hijabinta ta fito zuwa falo. Ummi na kusa da Muhammad, mana gefensa, sai Lubuna a gefe, Mu'azzam a kusa da ita. Gefensa Lubuna ce ta ja Zaira kujera ta zauna tana gaida su Ummi kafin su fara cin abincin. Suna ci amma Mu'azzam na ta ɗungulinta da kafa yana taka ta. Sai ta ɗago ta kalle shi sai ya ɗaga mata gira yana kanne mata ido ɗaya. Cewa ce tana nuna masa Lubuna da ido. Shi ko a jikinsa har da wayan zura hannunsa ta kasance burin yana muntsaninta a cinya. Sai da ta yi ɗan ƙara sai da kowa ya tambaye ta lafiya. Kallon Mu'azzam ta amma ta ga ya wani ba sai ya ci gaba da cin abincinsa kamar ba shi ba. Sosa a wajen ta kafin ta ce wani abu ta ji kamar ya cije ta. Sannu kowa ya mata har da Lubuna wacce ta lura da abin da ke faruwa. Ita ma sharewa ce kamar bata gani ba. Amma inda za a lura za a ga idanta ya ciko da ƙwalla. A tsanake suka kammala cin abincinsu. Sanin cewa yau ranar ta ango ce. Ummi da Mom suka haye sama da wuri suka kwanta. Ita kuma Lubuna ta ƙwaya sarki ta shige ɗakin ta da su. Zaira na kiranta ta tsaya don ta ce ita ce budurwa, ita za ta fara yin kwana 7 kafin ita, amma Lubuna ta ce a'a, ita dai za ta fara kafin ita. Tana gani ta mai da ƙofa ta kulle. Shi ko Muhammad dama da wuri ya shige ɓangaren Mu'azzam ya kira masoyiyarsa Asma'u suna hirar love ɗinsu. Dan ya san yau ɗin kam sai dai ya kwana shi kaɗai dan yau Mu'azzam ango yake. Yana zaune a kan kujera yana ma Zaira dariya, ita ko haushi ne ya kama ta. Ta tashi ta samu fulon kujera ta hau maka mai. Shi ko yana ci gaba da dariya. Sai da ta gaji don kanta ta koma gefe tana hakiyar da hawayenta. Miƙewa yana kallon ta kafin ya ce, wato har da wani kukan shagwaba. Dan ma kin samu ta ban miki ko dama fa kawai fulako na san kike yi. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.